Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin Africa TV, ina muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, yammaci mai albarka, yammacin watan Ramadan, yammaci wanda dukkan shi alkhairai ne, farin ciki da za a yi buɗe baki. Kowa yana jiran cewa yanzu mai kiran sallah ya kira sallah a yi buɗe baki. Sannan kuma farin ciki bi idinillah wanda za mu samu wannan lada wajen Allah subhanahu ta'ala cikakkiya lada azumin da muka yi. A cikin wannan tunani, a cikin wannan jira da muke na buɗe baki, ɗan uwa, ɗan uwa, ki tuna ko ka harago cewa yanzu da za ka yi buɗe baki kafin sakan 2, ka ɗauki ƙwayar inabi, ƙwayar inabi ɗaya kafin sakan 2 ka ce za ka ci. A wannan lokaci me hukuncin azuminka? Azuminka ya lalace. Wannan shi zai nuna mana tsaban tsari da ke cikin ibadun addinin musulunci. Komai an riga an tsara shi. Idan ka yi shi kafin lokacin shi ko ka zarce lokacin shi, Allah subhanahu ta'ala baya buƙata. Shi yasa idan muka duba sallah sai lokacin ta yayi. Duk abin da aka wajabta mana sai lokacin shi yayi. Auratayya kamar yadda mutane suke gani, kawai wani zama ne mutane za su ce na ba da ɗiyata ni a matsayin waliyinta, wancan ya ce na karɓa. Wannan ƙullin shi ke halatta musu cewa sun zama ma'aurata, za su iya samun damar jin daɗi da juna a halas kuma su samu lada. Kafin nan da minti guda, kafin nan da minti 2, ko da an biya sadaki, duk wata alaƙa da za su yi ta gogayyar jiki haramun ce kuma zunubi ne. Amma bayan wannan ana yi ana cewa to shikenan an ɗaura aure, ya zama halas, bas ma lada za su yi duk alaƙar da suka yi ta jiki. Wannan ke nuna tsarin musulunci. Don haka ba gaggawa, ba a zarɓaɓi, ba wuce gona da iri a cikin tsarin addinin musulunci. To haka rayuwarmu ta kasance mai tsari. Wannan Allah subhanahu ta'ala ya yi shi don ya nuna mana tsari, ya nuna mana yadda ake tsari komai a rayuwarmu. Zakka akwai yadda ake cire ta, akwai abin da ake cirewa, akwai wa'inda ake ba. Daidai haka ake so. Hajji akwai watanni, alhajju ashhurun ma'lumat. Idan kai hajji ba cikin wannan ba, ba a karɓa. Don haka duk ibadojinmu Allah subhanahu ta'ala ya sa musu iyakoki da dokoki da tsari wanda ake so rayuwarmu ta musulmi ita ya kamata kasance tana da wannan tsarin a rayuwarka. Kasance mai cika alkawali, kasance mai tsare doka da oda da aka ce nan ba a wucewa, nan danja ta nuna ta titi. Dama kai ka saba da tsari, sai lokaci an baka izini sannan za ka yi abu, sai an baka izini an kira sallah za ka sha ruwa, sai an kira sallah za ka yi buɗe baki, za ka tashi kai sallah. Ana yin kiran sallah kuma ka dakatar da cin abinci. Duk rayuwarka a cikin tsari take, dama ka saba da ita. To lokacin da za a ce akwai dokoki na tsarin rayuwar al'umma wanda gwamnati ta shata domin ta tafiyar da rayuwa, kai ba abin da za su kara maka sai me, sai dama kana akan wannan tsarin ba ka jin wani wahala. Bai kamata a ce musulmi duk dokan da aka bayar ba aka ce a bi layi nan, a yi kaza nan, sai lokaci kaza za a yi kaza, ya kasance ya samu kosawa ko kuma gajiyawa. Saboda me? Shi ya riga ya saba da wannan rayuwa. Akan ta Allah subhanahu ta'ala ya gina mu. Ba abin da za mu yi a rayuwar mu face yana da lokaci, yana da tsari wanda ake yi. So don haka 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari ya kasance a tsarin nan da musulunci ya koya mana, musamman yanzu azumi, ana kiran sallan asuba ko mike a bakinka za ka ajiye, ana kiran sallah za ka ɗauka ka sha. Wannan tsarin da watan azumi yake koya mana ya kamata ya bi rayuwarmu, mu koya wa iyalanmu tsari, komai a aje shi inda ya dace ko a gida, maganar ta dace lokacin da ya dace. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu na tsari a rayuwarmu. Buga misali da watan Ramadan. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sa ya mu cikin masu bin tsarin da dokokin Allah subhanahu ta'ala, sannan da tsari da dokokin da za su daidaita zamantakewar mu a matsayin 'yan adam da junanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.